Manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya ce an naɗa muku liman ne saboda ku yi koyi da liman, saboda ya nuna maka muhimmancin limamai, sannan kuma ya nuna maka aikin limamai ba haka kawai ba ne. Tun da aka sa liman to fa sai an yi koyi da liman. Kuma dole in dai kana so sallar ka ta yi kyau, a dole a bi liman. Haka dai ko? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, don haka idan liman ya yi kabbara kuma ku yi kabbara. Idan liman ya ce ya tashi daga in ya yi ruku'u kuma ku yi ruku'u. Idan liman ya tashi ya ce sami Allahu liman hamidahu, to sai ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba, ya ce liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ku kuma ku ce me? Allahumma rabbana wa lakal hamd. Sannan idan ya yi sujada ku yi sujada, idan ya zauna ku zauna. Idan ya zo yin sallah sai ya sallah a tsaye, ku yi sallah a tsaye. Idan kuma ya zo yin sallah a zaune, to ku bi shi duk ku zauna. An fahimta? Ha, akwai bayani ko? Fa'ida ta ɗaya: wujubu mutaba'ati al-imam fi salati al-jama'ati wa tahrimu mukhalafatihi. Wannan hadisi yana nuna mana wajabcin dole sai an bi liman. Al-Imam an-Nawawi cikin Sharhu Sahih Muslim yake cewa al-itimamu al-iqtida'u wal ittiba'. Abinda ake nufi da bin liman shine bin liman da koyi da shi. Ay ju'ila al-imamu imaman li yuqtada bihi wa yuttaba, wa min sha'ani tabi'i alla yasbaqa matbu'ahu wa la yusawiyahu. Kuma abinda ake nufi da bi shine sai yayi kafin ka yi, kar kuma ka yi daidai da shi. Wala ya taqaddama alaihi fi abin nan fi mawqifi, kar kuma ka riga shi. Bal yuraqibu ahwalahu wa ya'ti ala atharihi bi nahwi fi'li. Sai dai mutum ya rinka lura da mai liman yayi, in yayi kafin shi kuma sai ya fara. Fa'ida ta biyu, al-Imam an-Nawawi a cikin al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, Allah ya rahama ga Imam an-Nawawi, sai maimaita shi muke ta yi, yayi bayani akan me ake nufi da bin liman, ta ya za a yi a ce wannan mutum ya bi liman. Yace al-mutaba'atu an yajri ala athari al-imam. Abin da ake nufi da bin liman shine duk aikin da mutum zai a cikin sallah ya rinka jiran liman, sai liman ya yi kafin ya yi. Bi haythu yakunu ibtida'uhu li kulli fi'lin muta'akhiran an ibtida'il imam, ta yadda duk wani abu da ake yi na gaɓoɓin sallah ba zai fara ba sai liman ya fara. Wa muqaddaman ala faraghihi minhu, kuma amma ya riga liman kafin liman ya gama. Wato ba za ka fara ba sai liman ya fara, amma ba kuma za ka jinkirta har liman ya gama kai kuma baka fara ba. Wannan shine dabitin bin liman. Idan liman zai yi ruku'u, kai kana tsaye kana karatu, to kar ka zama ka makara, ai kar ka zama kayi gaggawar da za ka je ka riga shi ruku'u. Kar ka yi gaggawar da za ta sa yana sunkuyawa kai ma kana sunkuyawa. Dole sai bayan ya yi ruku'u kafin ka yi, amma yana yi ka yi. Wa idza raka'a farka'u, yana yi ruku'u ka yi. Kar ka jinkirta wai don kana karatu har liman ya taso kai kuma baka je ka sunkuya ba. Wannan shine mai bin liman. An fahimta? Shi yasa suka ce liman yana da kani, liman yana da wa, liman yana da sa'a. Wanne ne ya inganta? Kanin liman. Wanne ne wanda bai inganta ba? Da sa'an liman da wan liman.